Assalamu alaikum warahmatullah. Niger, bayan da muka gani an sa Niger cikin ƙasashe guda 35 masu ɗaukan decision a duka abubuwan da suke tafiya na harkar nuclear, sai muka gani a taro da ake yi yanzu a cikin ƙasar Rasha na cikon shekara 80 da kafa system kin nuclear na Rasha. Rasha tana nan tana taro wanda ta gayyato duka manyan mutane, manyan ƙasashe da shi kanshi ofisin da yake kula da harkokin nuclear gaba ɗaya a wurin. A cikin discours kin ministan namu na mine, Colonel Abarshi, gaskiya mutum ne wanda ya kamata mu jinjina mashi, ya gane menene tahiyar refondation kinmu na Niger. A cikin maganar shi ya magana ya ce akwai a 2009, wannan lokacin Baba Tandja kenan, da ya ce ma wata ƙasa, mun san da wata ƙasa yake magana, su zo su sasanta farashin uranium na ƙasar mu Niger. Ya ce a lokacin shugaban ƙasar nan da take sata mana uranium wai yake ce ma 'yan Niger mu daina mafalki. A maganar nashi har kuka gani Vladimir Putin abin ya bashi dariya, tunda shi ya san menene ya faru, ya san mulkin mallaka. To a wannan taron da aka yi na harkokin nukiliya na cikin shekara 80 kin ƙasar Rasha da kafa system nukiliyan su, ƙasar Niger ta gayyaci babban kamfanin Rosatom na Rasha da su zo a gina wurin samun energy nuclear wanda za ta ba da kusan megawatt 2000 ga Niger. Wannan kuma kira ga da Niger ta yi ma wannan kamfani, ƙasar Rasha ta yi maraba da shi, har ma ƙarin da cewa kuma Niger ta gayyaci ƙasar Rasha da su zo su fara haƙo uranium a cikin Niger. Darasin da ya kamata mu lura mu gane kuma abun alfahari da hukumar mu ta CNSP. Ni dai ban sani ba, a shekarun da na bibiya duka na siyasar mu ta Niger, ban yi tunanin akwai wani lokaci da ministan mu na mine ko ministan na energy ya tayi babban taro na nuclear da sunan Niger. Ni dai ban gani ba, in akwai wanda suka sani, ta yi na mance ne ko cikin labari ban gani ba, amma in dai akwai wanda suka sani ku rubuta mana a wata shekara ne kuma wani ministan ne kuma a wata ƙasa ce ta yi taron, a yi taro da ministan mu ya je ya masala Niger a uranium har ma ya ba da wasu shawarwaru. Ba mu da shi a da, tunda a da ƙasar Faransa ce take wakiltar uranium kinmu, uranium yake komi. Amma yanzu Niger ce take aika ministrorinta direct da kanta ta ba da shawara kuma ta gayyaci wanda take ga dama a zo a yi magana harkan uranium. Wannan ci gaba ne na kirki. Yanzu Niger wai a cikin shekara 2 nan kawai da zuwan CNSP, harkan uranium kinmu wai Niger ce ake mu'amala da ita. Wa ya taɓa wannan tunanin? Wa ya taɓa tunanin wai yau Niger za a zo a zamna da manyan ƙasashe da suke harkan uranium, da suke harkan nuclear, wai da Niger ce ake shawara? Wa ya taɓa tunanin wai yau Niger tana iya buga ƙirji ta je ta ce ma kamfanin Rosatom ya zo ya yi ginin harkar nuclear? Wa ya taɓa tunanin wai minister na Niger, kai har ma shugaban ƙasa, ya ce wai shi ne ya zaɓi ƙasa ko kamfani da za su zo su haƙo uranium a cikin ƙasan shi? Wa ya isa ya taɓa uranium a Niger? In ba yanzu da wannan zuwan CNSP ba, mun gani Baba Tandja da ya tado da wannan magana, daga ƙarshe juya mulki suka sa aka yi mishi. Niger alhamdulillah wurin mutuncin kai, wurin gyara ana nan ana ƙoƙari ana yi. Kullum akwai abubuwa da yawa wanda dole ne da sauransu a gyara, wannan tabbaci ne. Amma dai gashi nan alhamdulillah kullum ƙara abun alfahari muke gani ga ƙasarmu Niger. Kar mu manta da cewa gobe le 27, ranar Asabar, shine ranar da Prime Minister namu zai yi magana a Majalisar Ɗinkin Duniya, sai kuma yau le 26 Prime Minister Mali zai yi magana. Alfahari na ƙasar Niger dole ne mu yi shi, amma kuma mu ci gaba da yin aiki mu kanmu don gyara ƙasarmu, kuma mu ci gaba da fatan cewa wa'innan hukuman za su ci gaba da ɗaga ƙasarmu Niger bisa har lokacin da duka walwala za ta zo, ta tsaro, ta adalci, ta bunƙasa arziki, ta ilimi, ta komi da komi a cikin ƙasarmu Niger, don mu ma mu zama cikin ƙasashe wanda mutanensu suke walwala a cikin ƙasarsu insha Allah. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.